Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni na dai wannan da kun ka sani wanda ke magana akan abubuwan da suka shafi rayuwa. Wato na diba na hanga na ga cewa duk abubuwa yanzu sun ƙara kuɗi. Abin da ka sani bai da tsada yanzu gaba ɗaya ya garwaye da wanda adda tsada yanzu. Gaba ɗaya na lura cewa babu wanda ake ba wahala kuma da rashin tausayi irin talaka. Saboda haka shawara ta gare ku ko gare mu, mu gabaki ɗaya, duk da mutane muke kuma muna da rayuwa. Duk da mun ga cewa su masu kuɗin ga idan sun ka samu kuɗi kansu ɗaya sun ka sani, sai matayensu su 'ya'yansu. Magana gada naka faɗi magana gaskiya ce, kowa ya sani really take. Mai kuɗi bai tausayin talaka. Ko da yaushe mai kuɗi shi ya tara ma ina ma zai ga talaka ya aje abu ya ta ya ƙwato har nashi ya game da nashi ya aje, ba wai ya hidda cikin nashi ba ya taimaka ma talakawa. Ko da yaushe shi mai kuɗi idan ya samu mata ne ɗaya kawai ya sani, sai 'ya'ya nai, sai kai ne kawai ya sani. Amma babu ruwa ne da makwabci ya ci ko bai ci ba, babu ruwa ne shi dai in gida ne an ci kuma an sha, to walillahi alhamdu. To ka sani cewa fa abin da ka ci ba shi an naka ba, abin da ka ba wani shi an naka. Kun sani. To ni shawara ta ga remu mu 'ya'yan talakawa da su uwayenmu ma gaba ɗaya, especially don da sun rene mu kuma sun gwada mu, sun ba mu tarbiyya mai kyau. Abin da naka so gare mu, mu 'ya'yan talakawa, mu bar rena sana'a. Ko a sana'a take, mu je mu yi ta. Kun san cewa Allah Subhanahu wata'ala yana son mai ci da gumin shi. Kar ka zama wai ƙarƙashin wani wanda kana mai aikin 5,000, maimakon ya baka 5,000 ɗin na ya ɗauko ₦1,000 ya baka, to shi ake cewa yana aiki da ƙarhinka. Amma ku tuna cewa 'yan siyasa ta taho fa muna a 'ya'yansu, 'ya'yansu za su kwashe su kai su ƙasashen waje. Ba ku ganin su sai an ce muku an ƙara zaɓe. Amma mu da 'ya'yan talakawa mu an kame su a bare ba komai ba. In lokacin siyasa ya sai kaga an ɗauko mu, mu da ba mu sun meshe mu ba mu da hankali, sai su raba muna adduna wai mu ɗaya ɗayayensu ake cewa mu 'ya'yansu waɗanda sun kai da cikin sun kwashe sun kai ƙasashen waje. Mu kuma saboda abun duniya kuma da kwaɗayi, 500, ₦1,000 ta ruɗe mana kai, wai mu tahi kawai su su ce duk wanda bai yi su ba kawai a sare shi. To menene wanga abu? Mi an wanga abu? Mu tashi mu nema da gumin mu mana mu ci yahi, mu ba tsayawa wai sai wasu sun tahi sun ɓoye 'ya'yansu, mu kuma sun jawo mu sun ba mu adduna wai mu kamar sun meshe mu kaji ha. To da Allah shawara ta gare mu, mu mai da hankali, mu san ciwon kanmu. Nagode.